Waɗannan wato multi cooperation ɗin, saboda su ne za su baka dama ka ci gaba.
Mm.
Amma yayin da ka zamanto kowa yana zaman kansa, shi yasa a unguwanni kowa zaman kansa yake. In na gyara kwatar gidana, ba ruwana da alhalin in ba mu haɗu mun yi wannan aikin ba, idan na gyara namu, cutar dawowa za ta yi.
Ba ruwana da na waɗancan. Duk gaba ɗaya cutar kuma kanmu za ta dawo gaba ɗaya, ya zama ɗamarna.
Haka misali wannan kuma shine tarbiyyar, ita ce tarbiyyar mu a masallaci.
Mm.
Masallaci aka ce ba ka tsaya kai kaɗai ba, saboda tare za ku yi waɗannan abubuwan.
Mm.
Ba ka ce ok gani bari in yi nawa kaza da kaza da kaza.
Mm.
Wannan abin sai ya zamanto ba zai yi abin nan ba. Kuma har waɗanda misali in za ku zauna waje ɗaya, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna mana wannan interdependent din, ana zuwa Madina, ga musulmi, ga waɗanda ba musulmi ba amma Larabawa, ga waɗanda kuma Yahudawa.
Mm. Mm.
Sai aka rubuta yarjejeniya yanda yaya za mu yi gaba ɗaya in wani ya tunkaro Madina da matsala, gaba ɗaya mu za mu tattaru mu warware waɗannan abubuwan.
Mm. Mm.
In wata matsala ta faru kaza, ba shine dalilin da ya sa aka kori Banin Nadir ba, saboda an je neman kuɗin fansa a wajen, sai suka ga cewa su ba za su yi ba, bari ma su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Bari su kuma su yi abun nan ba? Mm. Haka ne.
Daga baya aka sallame shi. To wannan interdependent ɗin ba mu dawo da shi ba, babu yanda za mu yi mu abin nan.
Mm. Mm.
Kuma wannan mun taɓa faɗa a cikin shirye-shiryenmu.
Eh.
Ɗaya daga cikin hanyoyin demoralization kenan.
Ya zama an hargitsa abun nan ɗinmu.
Haka aka koya mana, haka aka koya mana.
Mm.
Yanzu ka ɗauka tafi tun daga nursery school, ban yi maka istisna'i ba.
Mm.
Ya ake ba da homework?
Eh.
Kowane yaro za a bashi shi shi kaɗai.
Mm.
Kaga ana koya mana ya zamanto independent.
Haka ne.
Da Hausa misali independent.
Eh, independent ba, eh.
Yawwa, wannan kuma kuskure ne.
Mm. Mm.
Amma yanzu na taɓa ganin tsarin wato wani documentary na karatu a Palestine.
Mm.
Palestine da wannan da muke misali muke yana zuma ganin suna cikin yaƙi suna.
Eh, na'am, eh. Oh. Yaƙi kullum.
Za ka ga cewa yara in za a ba su group ne. Ai shi yasa waɗansu suna yi a nursery ɗin amma ba su iya ba.
Mm. Mm.
A nursery za ga kujerarsa ai kewayayya ce.
Haka ne.
Za ga tebur ɗaya, biyu, uku.
Zai zama ba mutum ɗaya ne zai zauna ba.
To wannan team ne.
Mm.
Idan aka zo za a ba da homework ɗin sai a ba ku gaba ɗaya. Idan kuka yi nasara sai ku yi murna tare.
Zai zama teamwork ɗin gaba ɗaya, kowa murnar kowa ce.
Sai zai zama teamwork ne kuke yi.
Mm.
Kuma wannan abin har ya kai ka jami'a haka ake yi.
Mm.
Yanzu group assignment in ka bayar a jami'a man kana tunani saboda ba su saba ba.
Mutum ɗaya ne yake.
Sai a bawa mutum ɗaya, wannan ya kawo kuɗi, wannan ya kawo kaza, shi kenan sai a zo mutum ɗaya.
Ragowar su kuma su kawo kamasho. Mm.
Kaga manufa abin da ake son a koya maka, yaya za mu haɗu mu yi.
Mm. Mm.
Nakan faɗa wa mutane nake cewa wani lokaci za wato su ƙungiyoyi da suke zuwa daga Turai, manufa ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Eh.
Za su zo su gayyace ku su ce da Allah muna da matsala, akwai matsala a gari kaza. Muna son a zo a tattauna wannan matsala.
Mm.
Za ka yi mamaki cewa za a gayyato ku ku biyar ku ko ku 10 sai ku yi round table discussion.
Mm.
A kwana 2 sai ga kun rubuta littafi.
Mhm. Mm.
Kuma littafin ba wai wato littafi wanda za a iya cewa wato gashi nan gashi nan ɗin ba, a'a littafi cikakke wanda an yi tunani, an yi wato an yi al'asfu zihni, an yi brainstorming, an yi brainstorming, an kawo waɗannan matsalolin sai ga cewa an yi littafi.
Wai haka irin sama-sama ɗin nan ba. Eh. Mm. Eh, brand, eh. Mm.
Saɓanin mu kuma za a ga cewa mutum sai a ce misali a bashi kuɗi ya je ya zauna ya rufe kansa ya je yi. Ai tunanin mutum ɗaya ba daidai yake da tunanin wato mutane da yawa ba.
Eh. Ne.
To wanda kuma wannan shine tsarin da yawanci ake bi. Za ka ga shi yasa a yanzu yanayin tsarin ka zo a secondary school homework kai kaɗai, ka je ka yi assignment kai kaɗai, ka zo university ko tertiary institution homework kai kaɗai kaza.
Mm. Mm.
Babu yanda za shi yasa muka zamanto kowa ƙoƙari yake zama independent.
Shi kaɗai. To kuma shi yasa ba mu iya irin wannan aikin na gaba ɗaya ɗin ba.
Gaba ɗaya ba saboda ba a koya mana.
In aka ba ko kwamiti ne aka yi, in aka ce shugaba da sakatare da waye da sauransu, to ragowar members ɗin in Allah ya yarda zuwa za su yi su kwance su.
Eh. Mm. Eh. Kwanciyar su.
Shugaban ne zai ta shan wahala yana ta abin nan ko sakatare shi kaɗai ya ta fama.
Ko sakatare ko a ɗora sakatare ko a samu wani mai himma kawai sai ka jefa masa da Allah je kai mana da Allah ai mun san za ka iya.
Mm. Shi kenan.
Za ga cewa ba aiki ba ne na team. Wannan to ɗaya daga cikin salo ne da aka koya mana wanda in ba mu canza tsarin karatunmu ba.
Mm.
Misali a yanayin yara a haka tun daga yara har su tafi tertiary institute har su tafi jami'o'i akan cewa su zamanto interdependent.
Mm. Mm. Mm.
Manufa wato taimakekeniya. Babu yanda za mu iya canza kuma bayan wai ya zo tsarin aiki ka ce wai aiki yana tunani.
Mm.
Yanzu misali ka ɗau gidan rediyon nan da muke wannan aikin.
Mm.
Idan ya zamanto kowa misali shi kawai aikinsa ne ka gani na yi nawa kawai ka je ka san yanda za ka yi.
Eh.
Babu yanda za a ci nasara.
Ba za a ci gaba ba. Mm.
Idan an samu kuskure, wane bai zo ba, za ga cewa a yanayin in an koya wa mutane interdependent, a guje wane zai zo ya cafe masa, kamar irin yadda ake gudun relay, wane ya miƙa wane, wane ya miƙa wane. Za ka ga cewa idan ka miƙa ɗin, zuciyarka tana buga, wane zai iya miƙa wane kafin yan waɗancan su miƙa. To wannan shine abin da ake sai ga cewa teamwork kuke. In kuka ci nasara sai ku yi tsalle tare.
Sosai.
Sai ku ci kamar bal. Ai bal misali ya ce ko da shi kaɗai kawai ni
Eh, shi ne babban misali. Eh, ba ruwana da wani.
Wanda yake buga tara ya san yadda zai yi. Kaga ba zai yi ba. Shi yasa za ga cewa tare suke yi.
Zuciyarsu tana tare da kowa.
Bakin ciki tare za su yi, bakin ciki, murna tare za su yi. Waɗannan abubuwan ana koya mana har a yanayin wasa ma da muke kallo, amma mu ba mu yarda cewa mu aiwatar da wannan ba. Wato wannan ina ganin wato ɗaurayar da ɗaurayar da mu ya kamata mu yi kenan akan shirin jiya, wanda kuma in Allah ya sa da dama yin tunanin za mu shiga cikin babin muhabba ɗin nan.
Bayanin ya cinye kuma lokacin gaba ɗaya. Eh, na ganin kamar lokaci ya abu ne.
Amma ga lokaci ina jin ya cin mana, ana ganin za mu buɗe ko layi.
Eh, to.
So sannan sai mu abin nan.
Yawa, to.
Waɗanda suke turo abin nan ina ganin sai sake
Eh, zan maimaita wa masu turo abin nan saƙon karta kwana, wato SMS. Lambar ita ce 08120200336, wato 08120200336. In kana so ka turo a saƙon karta kwana, sai ka turo ta, wato SMS kenan, sai ka turo ta wannan lambar. Lambar kuma da za a kira, wanda ina ganin abin nan za mu ɗan ɗau wayoyi yanzu yanzu nan. Lambar da za a kira kamar yadda aka saba ita ce 08174857777, 08174857777.
Na'am. Hello? Bismillah.
Ina malam, barka da
Yawa, barka ka dai malam. Malam, muna sauraron ka ko za ka sauri, muna jin ka.
Bismillah.
Yawa, kana magana da daga Doko Jigawa.
Na'am, to malam, amma Malam Yusuf ya ce ko?
Ba ji sunan sosai.
Shi da mai bin shirye-shirye ne na ku na alfahari da matuƙa don wannan da mu da dama a rayuwa.
Masha Allah.
Daidai Allah ya tsara ke.
Amin.
Kuma malam, wani kira da yake so a yi ga gwamnatocin nan dangane da yanayin tsarin karatu, ya kamata a ce a fitar da wani tsari da za a ke koya wa yaran mu yadda za su tafi shi wannan matsala da ake tattauna a kan ke domin ba ƙaramin abu ba ne ba gaskiya. Gaba ɗaya kan buga mana tsarin tarbiyyar yara da aka tafi zama suna ƙarfin da kuma a daga makaranta har zuwa girman su zuwa kuma amfana da al'umma zuwa gaba.
Na'am. To insha Allah, ina ganin gwamnati watakila a kiranta yana da kyau, wani baɗin gaba ɗaya mu yi tunanin yadda za mu taimaka, tun da makarantun nan idan ya zama to kawai za mu kai wa malamai ‘ya'yanmu mu ce ga su nan, kamar irin tukin keke yadda ake koyan keke da. Saboda haka ya kamata idan an kai din, mu kuma mu bibiya mu ga cewa muna son yaran namu ga yadda muke so, sai zamanto mu yi taimakekeniya gaba ɗaya, shine mun zamanto interdependent ɗin da mu da gwamnati da raguwar mutane ya zamanto mu. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, suna na Muzakkir Malam Isa Zangon Gabas da ɗan ƙungiyar Aminu Jiniya ta jihar Kano.
Na'am, Malam Muzakkir.
To, malam, ga bayani na gamsuwa na wannan. To yanzu malam, kamar yadda misali zama independent ɗin ne, dogaro da kai. To malam, kana faɗa mana cewa kar mu rinka sa abu cewa ba zai yi. Yanzu wani tunani za mu rinka saka a zuciyarmu, mu rinka ganin cewa za mu iya abu da za mu iya abu cikin jama'a? Kamar ta waɗanne shawarwari za ka ba mu cewa duk abin da za mu mu rinka yin sa a cikin jama'a? Don gaskiya abin yana mugun ba na haushi ma dangane ma da musamman makaranta. Za ka ga wai idan aka ba da assignment, hatta nan ma haka muke yi a makarantar mu, sai ka ga an ce ku kawo kaza kaza a je a yi, ba wanda zai yi bincike. Kuma binciken nan yana matuƙar muhimmanci ɗan sa mutum duk abin da ka je ka binciko da kanka zai iya ka manta. Malam, yanzu wacce irin shawarwari za ka ba mu, ko ka ya kamata a yi duk wanda
Wannan yana da muhimmanci.
Sosai mana Mudakkir, amma dai shi na fa wani abu ne mai zaman kansa. Zan so a ce malamai waɗanda suke jami'o'i kuma ɓangaren su ne suna zo su tattauna wannan, a misali yadda ya kamata a canza. Domin waɗansu malaman suna bayarwa amma ɗaliban suna ba sa so, ba sa son su yi, ba sa taimakon kansu su yi aikin tare. Saboda haka ina ganin wannan yana da babi ne mai zaman kansa misali a makaranta, kuma abu ne mai faɗi ɓangaren iyaye da malamai da raguwar jama'a gaba ɗaya sun nuna da gaba ɗaya yadda za mu canza wannan tsarin.
Na'am, salamu alaikum. Na'am, muna ji.
Na'am.
Ina jin kamar
A ginin kowa ya riƙa tunanin ina ne zai taimaka.
Na'am.
Wani lokacin ina ne za ka taimaka.
Na'am.
Wani lokacin lokacin ana ta hango na mai ne. Amma kai kuna irin shi a naka daidai matsayin.
Na'am.
Amma ba ka lura da kai ne ka gaske ne. Sai ka ta zage shugabanni, kana ta zage manya, amma kai kana irin shi a daidai naka matsayin, ba irin na manyan ba, tunda su sun yi sama.
Haka ne, gaskiya ne wannan. Wato jiya mun yi bayani muka ce idan za mu bi ka'idar musulunci, Allah da ya zo sai ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka'ida guda ɗaya, ya ce faqatil fi sabilillah la tukallifu illa nafsak. Ka je kai wato jihadin, ka je kai ƙoƙarin ka iyakanka, ba a ɗora maka nauyin fa kowa ba banda kanka. Saboda haka kai gyara, kuma wannan gyara ɗiga ruwa guda ɗaya da zaka ɗiga da kake ganin ba zai amfani ba, sai ga ya canza abubuwa da yawa. Nawa misali, nawa ne daga cikin mutane da ga cewa kamar kari na abin da za su yi kaɗan kaɗan, ai shine mai yawa, amma wanda yake tunanin mai yawa shine mai yawa to ya yi kuskure. Kaɗan shine mai yawa, inda ruwan sama duk da yake zuwa ya tafi da abubuwa ya daga ɗigo, kowanne ɗigo zuwan kansa yake yi, daga nan sai su haɗu sai kuma su zama sun ba da wannan natija. Wannan abin da ya kamata kenan shugabanni misali.